Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa. A har kullum suna na Ashiru Umar. A yau ga mu a wannan aji, mun sake haɗuwa a aji na How to Speak in English Language in a Simple Way, Class 3, Lesson 15, domin ci gaba da kawo muku ainihin yadda za ka gina magana da Turanci cikin sauƙi. A har kullum dai nakan tuna ma masu sauraro ko masu bibiya ko mai koyo cewa duk lokacin da yake so ya iya gina magana Turanci, to dole ne ya ƙoƙari ya san tenses da ƙa'idojin shi. Wayannan ƙa'idojin su ne Turancin. Kana gama gane su, insha Allah bakin gwargwado za ka kana fitar da Turancin ka bakin gwargwado da kyau inda ya kamata. So da haka, kamar yadda masu sauraro suka sani, a wancan darasi da muka yi, muna nan dai a past continuous tense, ɓangaren were ɗin nan. Kuma a yau dama kamar yadda na yi alkawari a wancan darasi, na yi alkawarin cewa za mu je ainihin gina magana da Turanci ta ɓangaren past continuous ɗin ta hanyar amfani da wannan were ɗin ainihin a wannan ainihin darasi ɗin. To, insha Allahu yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya domin ku ga irin yadda abin yake. To, kafin mu ci gaba kai tsaye, mu fara gina magana kai tsaye, akwai wasu ƙa'idoji da nake so mai koyo kalle su da kyau ainihin domin ya gane irin yadda ake amfani da su a Turance. Saboda da zarar mun zo an jima wajen gina magana da Turanci ɗin, za ga irin yadda ainihin ake fitar da magana ɗin yadda ya kamata, kamar yadda na rubuta su a nan. Na farko dai, idan har ka ji ko kana so ka faɗi cewa muna a labari, sai dai ka ce we were. Muna, we were. Shi wannan na ɗin dai shine wannan were ɗin. Kamar yadda dai mutum masu koyo suka riga suka san mu, shine we, we were. Sai kana, kasancewan you ma'anar shi kai, ke, ku. To yayin da ka zo gina magana Turanci kana so ka ce kana, sai shi za ka ce you were. Idan kana so ka ce kina, you were. Idan kana so ka ce kuna, sai shi ma za ka ce you were a labari ɗin. Ba za ka ce you are ba, sun tunda ba yanzu ne ake aikatawa ba. In yanzu ne ake aikatawa, za ka ce you are. Kina ko kana ko kuna. To tunda labari ne ana kan aikatawa a labari ɗin, shine zai zama you were, shi ma kuna. To sai suna shine they were. To idan mai koyo kallo waɗannan da kyau, yanzu za mu zo mu shiga yadda za a gina magana Turanci kai tsaye ta hanyar amfani da ainihin wannan were ɗin a tsarin magana na past continuous tense domin mai koyo ya gane yadda abin yake. Muna, we were. Kana, you were. Kina, you were. Kuna, you were. Suna, they were. So da haka ina fata masu koyo sun fahimci wannan. So da haka da zarar mun zo gina magana Turanci, da zarar na gina na Hausa, za ka iya gane cewa ga abin da ya kamata ka faɗi kafin ma a rubuta na Turanci, insha Allahu. Allah ya mana jagora. Kamar yadda na faɗa, to yanzu za mu faɗa, yanzu insha Allahu za mu je gina magana kai tsaye ta hanyar amfani da wannan were a tsarin magana na past continuous tense. Yanzu za mu rubuta sentences ɗin domin mai koyo ya gansu yadda ya kamata tare da ma'anansu ta yadda kuma ake amfani da shi wannan were ɗin. Magana na farko, wato example na farko shine mun tafi gidansu lokacin suna aiki tare da babansu. Babansu, tare da babansu a bayan gidansu. A bayan gidansu. Yaushe abin ya faru? Aka ce shekaran jiya. Shekaran jiya. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda abin yake. Kamar yadda na faɗa, yana zuwa da simple past. Simple past ɗin shine mun tafi gidansu.
Shine zai zama a fassare "We went to their house." We went to their house shine mun tafi gidansu. Simple past kenan. Sai lokacin shine za mu yi amfani da when. Suna aiki tare da babansu. They were, when they were working with their father, tunda an ce tare da babansu, with their father, a bayan gidansu, at the back of their house. Yaushe abin ya faru? Aka ce shekaran jiya, zai zama day before yesterday. Day before yesterday. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga a da abin yake. Mun tafi gidansu lokacin suna aiki tare da babansu a bayan gidansu shekaran jiya. A fasare aka ce, "We went to their house when they were working with their father at the back of their house day before yesterday." Kun ji yadda ainihin da abin yake. Wannan simple past, wannan kuma past continuous. When shine a tsakiyar magana din. Idan mai koyi kalla da kyau, suna ɗin nan shine they were ɗin nan, kamar yadda na riga na faɗa muku tun a farko domin ku fahimci yadda abin yake. Sai magana na biyu. Example na biyu shine muna kallon ki. Muna kallon ki lokacin, muna kallon ki lokacin kina tsaye tare da saurayinki. Lokacin kina tsaye tare da saurayinki. A ina? A ƙofar gidanku. Wato a ma'ana a gaban gidanku. A ƙofar gidanku. Jiya da dare. Jiya da dare. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga wannan turancin ya fara da simple past a farko, shi number one kenan. Sai ya ƙare da past continuous a ƙarshe, when kuma yana tsakiya. Sai shi kuma wannan ya fara da past continuous a farko, when wato kalma mai nuna lokaci a tsakiya, sai kuma past continuous shi ma a ƙarshe. Saboda haka maganganun namu na yau da kullum yakan iya zuwa mana a haka. Saboda haka ina ba da misalan ne daban-daban ko kala-kala saboda mai koyo ya gane irin yadda ainihin suke a magana da mukan yi su yau da kullum. Saboda haka bari mu je fassara ainihin wannan ainihin sentence, wato jimla, don mai koyo ya ga irin yadda yake. Aka ce a farko muna, zai zama we were looking, we were looking at you. We were looking at you when or while you were standing, while you were standing with your boyfriend, with your boyfriend In front of your house. Jiya da dare, yesterday in the night. Kamar yadda na rubuta, idan mai koyo kalla da kyau zai ga yadda abubuwan suka fito ainihin yadda ya kamata. Muna shine we were ɗin nan dai gashi nan. Lokacin kina shi ne dai shi ma you were. To bari mu je sentence ɗin mu gani. Muna kallon ki lokacin kina tsaye tare da saurayinki a ƙofar gidanku jiya da dare. A fassare da Turanci shine we were looking at you while you were standing with your boyfriend in front of your house yesterday in the night. A yadda mai koyo ke gina magana Turancin nan, kamar yadda na sha bayani, shine cewa kallon ki lokacin kina tsaye tare da saurayinki a ƙofar gidanku jiya da dare. To idan mai koyo kalla da kyau zai ga we were looking at you while you were standing with your boyfriend in front of your house yesterday in the night. Ina so mai koyo ya kalla da kyau, kar ya yarda yayin da yake ba da labari ya je bakin shi ya ƙwace ya sa a a wannan wurin. Ba zai yiwu ka sa a ba tunda ba yanzu ne fa abin ke faruwa ba, labari kake bayarwa akan abin yana faruwa a labari. Saboda haka dole ka kula da wannan were ɗin, kar ka je bakin ka ya ƙwace kana sa a a wannan labarin, to aiki ya lalace, ka ɓata turancinka. Saboda haka wayannan kenan. Bari mu maimaita wayannan guda biyu kafin mu je ƙarishen. Number one aka ce, wato sentence number one, mun tafi gidansu lokacin suna aiki tare da babansu a bayan gidansu shekaran jiya. A fassara, translation, we went to their house when they were working with their father at the back of their house day before yesterday. Sentence number two, muna kallon ki lokacin kina tsaye tare da saurayinki a ƙofar gidanku jiya da dare. We were looking at you while you were standing with your boyfriend in front of your house yesterday in the night. So da haka mai koyon ya kalla da kyau zai fahimci abubuwan da muke nufi. Bari mu tafi a sentence number three domin mai koyo ya ga irin yadda shi ma yake zuwa a ainihin tsarin wannan turanci na past continuous tense, ainihin a wannan tsari da muke na amfani da were. So da haka sentence number three shine na tafi makaranta, na tafi makarantarmu a makare lokacin malamanmu na koyarwa a cikin azuzuwanmu. Na koyarwa a cikin ajijuwanmu. A cikin ajujuwanmu, aka ce jiya. Kamar yadda mai koyo kalla zai ga nan simple past ne shi kuma. Mun tafi makarantar, na tafi makarantarmu a makare. A fassara zai zama I went to our school late ko lately. I went to our school lately. Lokacin When our teachers were teaching in our classes, in our classes. Yaushe abin ya faru? Aka ce jiya, that is yesterday. Yesterday. Fassara kamar yadda aka gani, na tafi makarantarmu a makare lokacin malamanmu na koyarwa a cikin azuzuwanmu jiya. Da Turanci shine I went to our school lately when our teachers were teaching in our classes yesterday. So da haka nan farko simple past, magana na ƙarshe kuma past continuous tense, shine our teachers were, tunda malamanmu ne, kaga na yi amfani da nouns kenan a maimakon ainihin pronoun. Nan mun yi amfani da noun, shine our teachers were, wato malamanmu na teaching in our classes yesterday. Dole mai kuma ya riƙa kula da wannan ing din, tunda action din lokacin yana kan faruwa, so da haka dole a sa ing a ƙarshen kalma mai nuna aiki din. Sai sentence na ƙarshe, aka ce sentence number 4, kina wanke kwanoni. Kina wanke kwanoni a cikin gidanku. A cikin gidanku lokacin ƙawayenki na jiranki a ƙofar gidanku. Lokacin ƙawayenki na jiranki a ƙofar gidanku. A ƙofar gidanku. Satin da ya wuce. Satin da ya wuce. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga shi kuma wannan shi ma turancin nan ko wannan maganan past continue a farko, past continue a ƙarshe. A fassare, you were washing plates. You were washing plates in your house when your, lokacin ƙawayenki, when your friends na jiranki, were waiting for you, wato na jira domin ki a fassare. A misali in za a yi kalma zuwa kalma, amma za a yi fassara kai tsaye, na jiranki. We are waiting for you in front of your house. Yaushe abin ya faru? Aka ce last week. Idan muka maimaita yanzu a sauri-sauri saboda lokaci, mai koyo zai ga cewa kina wanke kwanoni a cikin gidanku lokacin ƙawayenki na jiranki a ƙofar gidanku satin da ya wuce. You were washing plates in your house when your friends were waiting for you in front of your house last week.
So da haka idan mai koyi kalla wannan Turanci da kyau, zai ga irin yadda ake fitar da ainihin magana kai tsaye ta hanyar a wannan tsari na magana na past continuous tense ta hanyar amfani da wannan were ɗin. Kuma gashi an muku dalla-dalla domin yadda za ku gane yadda abin yake. Da fatan ina fatan masu bibiyan mu da kallon mu da sauraron mu, ina fata sun fahimci wannan darasi, wanda a nan zan tsaya. Da fatan Allah ya sanya mu wannan darasi albarka. In kai bako ne, muna fatan za ka yi mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana all, domin ganin dukkan darasin da ainihin muka ɗora a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, domin ƙaruwa da muhimman darussan da muke ɗorawa. Kuma da zarar mun ɗora sabo, in Allah ya so yadda, wannan subscribing da kai zai baka daman ganin alama cewa an ɗora sabon darasi. Da fatan Allah ya sanya ma darasin nan albarka, Allah ya haɗa ma darasi na gaba. Na gode.